Ni'ima ce ta Ubangiji ta yadda ya ba mu damar yadda muka ga farkon alhamdulillahi rabbil alamin, muka bi surorin Qur'ani daki daki har ya zuwa ga min aljinnati wan nas cikin shekaru 8. Muna yi masa godiya bisa ga haka, muna roƙon sa ya ƙara mana cikin falala ta sa. Abinda duk ya gabata na abin da ya wuce a baya na kuskure ko rashin sani ko ƙarancin ilimi ko bincike, fatan mu Allah shi ya fi mana. Abinda kuma wato ainihin za mu fuskanta, muna roƙon Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci wajen faɗin daidai da aikata daidai. Sannan kuma muna nan bisa ga tsarin da muke a kai na karantarwa ɗin ko na tsarin tafsiri ɗin, wato tsarin at-tafsir bil ma'thur bil ghalib ya kasance shine umda, shine madogara wajen tace ainihin ma'anoni da ya kamata mu baiwa ayoyin Alqur'ani. Kowace aya za mu yi ƙoƙari a iyakacin ɗan ƙaramin sanin mu, menene dangantakarta da sauran ayoyi na Alqur'ani, menene abin da yake fassara ta cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama ingantattu, menene maganganu na manyan magabata cikin sahabbai, tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'ina. Sannan kuma idan hali ya kama na yin bayani ko faɗakarwa dangane da hukunce-hukunce na fikihu ba tare da yalwatawa da yawa ba, ko kuma yin bayani na wujuhul i'rab ko wujuhul ijaz da ke cikin Alqur'ani mai girma, to gurgudan hali hakan zai gudana da izinin Ubangiji. Allah ya mana jagoranci. Mai Allah ta'ala ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Lafazin a'udhu asalinsa a'awudu.
Allahu akbar.
A'awudu wato kenan an sami alhamza, alhamza ta daure ainun, to da wawun ta zo bayan ta tunda na cikin huruful illa ba ta da ƙarfin ɗaukar damma, musamman a cikin damma akwai siƙal, sai aka ɗauke wannan damma aka mai da ita kan ainun, sai ya kasance wawun ɗin ta zanto an jata, sai zanto a'udu daga aza ya'udu auzan ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah, ina neman kariyar Allah da katangarsa ya tsare ni minash shaitan, daga shaitan. Lafazin shaitan yana nufin kowane irin gangararre, kowane irin mai mummunan hali, sawa'un cikin mutane ko aljanu. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura walau sha'a rabbuka ma fa'alu fadharhum ma yaftarun. Da haka lafazin shaitan ba wai yana gaskatuwa ne kadai akan aljanu ba, ya iya gaskatuwa akan aljan, ya iya gaskatuwa akan dan adam. Dukkan mutumin da ya kauce wa gaskiya da gangan bayan ya ta bayyana gare shi, to ya zama shaitan. Illa iyaka ya zanto cewa shaidancin sa gwargwadon abin da ya kauce wa na gaskiya. Wani ya ko wani shaidanci, wata ta ko wata shaidanci. Allah tsare mu da shaidanci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ina neman tsarin Allah ya kare ni daga shaitan ar-rajim, wato la'ananne, korarre daga rahamar Ubangiji. Sannan Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi aljar wal majrur ne, da haka sai suke cewa duk inda aka samu jar wal majrur ko aka samu zar baya da ƙarfi, sai an samu abin da yake da ta'alluqi da shi. To wajen me yake ta'alluqi da shi suka sha bamban, waɗansu su kaddara masa ismi, waɗansu su kaddara masa fi'ili, amma dai asali shi ne a kaddara masa fi'ili, din kuma ya zanto yana da munasaba da abin da ake yi. Wato bismillahi aqra, an fahimta ko? Tunda karatu ne zaka yi, wato da ina neman agaji da sunan Allah, ina neman taimako da gudunmawar sunan Allah wajen yin karatuna, domin da taimakonsa ne da agajinsa ne zan karanta daidai, kuma da gamdakatar ɗinsa ne zan karanta ɗin in samu lada. Wannan shine abin da bismillah ta kunsa. To ita bismillah an tattauna akan ta. Shin bismillah aya ce daga cikin ayoyin suratul Fatiha guda bakwai? Tunda malai sun yi ijma'i suratul Fatiha ayoyin ta guda bakwai. To amma shin bismillah na ciki ko ba ta ciki? Waɗansu malaman suka ce Bismillahir rahmanir rahim aya ta farko ce, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, arrahmanir rahim ta uku, maliki yawmiddin huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in biyar, ihdinas siratal mustaqim shida, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin cikon aya ta bakwai. Wannan bisa ga waɗanda suka ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Waɗansu malaman suka ce ko alama basmala ba aya ce ba.
Cikin suratul Fatiha. Ita dai wata jumla ce wadda Ubangiji ta'ala ya zaɓe ta domin buɗe kowace sura cikin surorin Alƙur'ani 114 in ban da suratul Tauba. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas cikin sunan Abu Dawud, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasance baya gane an gama wannan sura za a shiga wata sai an saukar masa da bismillah. Ma'ana in ana saukar masa ayoyi na Alkur'ani, daga lokacin da bismillah ta zo ya san ayar da ake magana akan ta ko surar da ake magana akan ta jiya ko shekaran jiya, yanzu ta kare, za a shiga sabon sura. Lokacin da duk yayi bismillah to ya san cewa abin da za a saukar masa yanzu farkon sura ne. Shine abin da yake bambancewa da shi. Don in ba da haka baya bambancewa tsakanin farkon sura da kuma wato ainihin ƙarshen ta. To wannan sai ya nuna wato basmala kamar mabudi ne na kowace sura daga cikin surorin Alkur'ani mai girma, a ciki har da suratul Fatiha da sauran surorin in banda suratul Tauba. Matsala ce da ta saɓani tsakanin malamai. Bismillahir rahmanir rahim, lafazin ar-rahman ar-rahim lafazza ne guda biyu da suka ƙunshi rahamar Ubangiji ta'ala. To amma malamai sun sha bamban wajen ma'anarsu. Waɗansu suka ce da ar-rahman da ar-rahim duk ma'anarsu ɗaya. Ar-rahman yana nufin mai rahama, ar-rahim shi ma mai rahama, sai zanto tawkidu lirrahman. Kamar ba wata sabuwar ma'ana ya kawo ba, yana ƙarfafa lafazin Rahman da shi lafazin ar-rahim. Waɗansu malamai suka ce a'a, Rahman yana da alaka da rahamar duniya, rahim yana da alaka da rahamar lahira. Dan haka ne ma abin da ya shafi lahira sai Allah ce wa kana bil mu'minina, bai ce ba wa kana bil mu'minina rahmana, saboda Rahman rahmaniyatuhu shamilatun li jami'i ibadihi fid dunya, lakin rahmatuhu al-kamilatu fir rahim takhussu ibadahu al-mu'minina fil akhirah. To amma wannan zance ne mai rauni ƙwarai da gaske. Lafazi na uku shine, ko magana ta uku ita ce maganar da ke nuna cewa lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din shi a karan kansa, amma lafazin ar-rahim yana nufin sadar da rahamar tasa zuwa ga bayi, sawa'un waɗannan bayin mummune ne, kafirai ne, kowanne da rahamar Allah tana shafa. Don haka ya ce wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum inna Allaha bin nasi la ra'ufun. Kaga bin nas, kaga annas kafirai da mummune duk sun shiga, kuma ya kawo rahim. An gane ku, inna Allaha bin nas la ra'ufur rahim. Alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amri wa yumsiku as-samaa an taqa ala al ardi illa bi idnihi inna Allaha bin nasi. Dan ma annas ya shafi mummune da kafirai gaba ɗaya, amma a can wajen mummune kuma an keɓance aka ce innahu bihim ra'ufur rahim wajen laqad taballahu ala nabi. Almuhim ne lafazin ar-rahman yana nuna siffantuwar Allah da rahama din, da haka ne ma sai zo da siga ta mubalaga ta Rahman ala wazni fa'alan, wanda ya dullu ala al-kasrati wal imtila. Idan an ce jaw'an ay allazi imtala'a ju'an, atishan allazi balaga bihi al-atf ghayatahu. Jaw'an, atishan, ghadban yana nuna cikar abu da batsewarsa. To haka Rahman yana nuna faɗin rahamar. Da haka ce wasa ya rahmati kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaquna wa yutuna zakat wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Da haka mala'iku ma suka jinjina masa, suka ce rabbana wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Da haka dai ar-rahman siffantuwar Allah da rahama ɗin kenan, ar-rahim sadar da rahamar zuwa ga bayi gaba ɗaya. Da haka suke amfani da waɗannan lafuzza guda biyu, ar-rahman da ar-rahim. Idan an hada gaba ɗaya sai a ce basmala. Saboda me aka ce mata basmala? Shin idan na ce wane ya karanta basmala, me nake nufi? Ina nufin ya ce bismillahi kadai, ko ina nufin ya ce Bismillahir rahmanir rahim? Me nake nufi, na farko ko na biyu?
Na biyu, Bismillahir rahmanir rahim.
A ka'idar larabci, da abin da aka gina shi akan wazanin fa'alala kuma ya kasance an yi intiza'in waɗansu haruffa ne daga kalmomi guda biyu, to yana gaskatuwa kan wannan kalmomin guda biyu kadai. Basmala kamar hauqala, kaga daga la haula wala quwwata. Hauqala kaga haudin daga la haula, qa din daga me? Quwwa, wala quwwa, kaga an tsiro daga kalmomi guda biyu. Basmala daga bismi da kuma Allah, lafzul jalala, amma baya shafar ar-rahman ar-rahim illa tagliba, sai mutum ya dogon tawili ko fassara. An fahimta ko? To sai Allah ce.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Lafazin alhamdu yana nufin yabo, kyakkyawan yabo ya tabbata lillahi ga Allah ta'ala, rabbil alamin, ubangijin halittu. Wato da alhamdu da ashkuru akwai bambanci tsakaninsu. Wani yakan tsara wani ma'ana a cikinsu ta fuskar ina ya dosa, domin lafazin alhamdu yana nufin yabo da godiya ga Allah bisa ga abin da ya yi wa bawa na ni'ima ko abin da ya jarrabe shi da shi na bala'i. Allah ya baka dukiya, ya baka koshin lafiya, ya baka mulki, ya baka 'ya'ya, alhamdulillah. Ya ɗora maka ciwon kai, zazzaɓi, basassara, kamajika, laulayi, matsala, kare tattalin arzikin kasa, alhamdulillah. Wato kaga shi alhamdu shine yaba wa Allah domin cancantar sana'a yaba masa da. To kuma yana cancantar a yaba masa ne saboda abin da yake da shi na kyawawan sunaye da kuma mafi kamalar sufofi. Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Saboda abin da yake da shi na wannan sai ake yaban shi, sawa'in ya yi maka wani abu ko bai maka ba, ya yi maka ni'ima ko ya jarrabe ka, domin kowanne abu hikima a ciki. A cikin al'amarin Ubangiji ta'ala babu sharri. Idan ya baka dukiya ba sharri bace, in ya haɗa ka talauci ba sharri ba ne ba. Kila ya zama sharri kai a karan kanka dan ka talauci, amma shi tunda akwai hikima a wurinsa abin bai zama sharri ba daga wajensa subhanahu wa ta'ala. An gane ku? Da haka lafazin alhamdu na nufin yabo, godiya ga Allah bisa ga kowane irin hali bawa yake. Amma lafazin ashkur kuma yana nufin godewa kaɗai wajen ni'ima. Ina fata an fahimta. To amma alhamdu ana yin sa ne da harshe kaɗai, sanadiyar yin sa ko ni'ima ko mai jarraba. Ashkuru fa ba da harshe kaɗai ake yin sa ba, ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. An fahimta ku? Amma sababin da yasa ake yin ashkuru shine in yayi maka ni'ima kaɗai. Dan idan ya jarrabe ka baka cewa ashkuru, sai dai ka ce alhamdu. An fahimta ku? Ya jarrabe ka da talauci ba za ka ce ashkuruka ya rabbi ala hadhihi almusiba, ba a cewa ashkuru sai in ya kasance ni'ima ce. Amma alhamdu ana faɗa wajen ni'ima da kome kishiyarta. Sababin da yasa ake yin alhamdu shine aka ce kawai cancantar sa cewa shi yana da sufofi na kamala. Sababin da yake sa ake yin ashkuru kuma kasancewar yayi maka ni'ima. To amma ana yin alhamdu kadai da harshe, amma ashkuru ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Ciki wanne yafi wani faɗin ma'ana ke? Wanne yafi wani faɗin ma'ana? Idan mun kalli ta nan fuskar wannan ya fi wannan faɗin ma'ana, idan mun kalli ta nan ɓangaren wannan ya fi wannan faɗin ma'ana. Ta fuskar abin da ake yin godiyar da shi, wanne yafi faɗin ma'ana? Ashkuru, saboda ana yin sa da zuci, ana yin sa da harshe, ana yin sa da gabbai. Ta fuskar abin da, ta fuskar godiyar, me yasa ake yin godiyar? Shin ana yi ne kadai dan ni'ima ko kuma ba dan, ko kuma har dan jarraba? Wanne yafi faɗin ma'ana ta wannan fuskar? Alhamdu ya fi faɗin ma'ana. Wato mun ɗauki wancan alhamdu ya fi faɗin ma'ana, mun ɗauki wannan ashkuru ya fi faɗin ma'ana. Ina fata an fahimta. To kuma ta ko ina sai muga cewa lalle lafazin alhamdu wato ba ƙaramin ma'ana ya kwanta ba, dan saboda me shi ta'alluqin da yasa ake masa alhamdu din dan cancantar sa, saboda abin da yake da sunan kyawawan sunaye mafiya kyau da kuma siffofi na kamala. Shi yasa sai alhamdu din ta yi ta mai a cikin alqur'ani, aka buɗe surori da ita kuma aka rufe wadansu surori da ita, sai ya kasance lahul hamdu fil ula wal akhirah, shine abin cancanta ko kuma wanda ya cancanta a yaba masa a farko, shi ya cancanta kuma a yaba masa a ƙarshe. Ya buɗe alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'ila al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen suratul zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Shi yasa sai ya dunkule ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku.
Al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalicci, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayansa din ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittar bayansa, shi kadai ya halicce su. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mallakar wani abu cikin sama ko ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Waladu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard wama lahum fihima min shirk wama lahum minhum min zahir ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Sannan kuma shi wanda yake yudabbir al'amra, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canza yanayi, duk wannan tadbir ke da shi kadai ke. Da haka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da ke faruwa da sama ko abin da ke faruwa a ƙasa ba, ko abin da ke faruwa cikin dare ko abin da ke faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala. Malik yawmiddin, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, dukkan su kira'a guda biyu ta tabbata, ko ce kira'a ce mutawatir. Imam Shatibi ce wa maliki wa yawmiddin rawihi nasir, wato da Imam al-Kisa'i da Imam Asim ibn Abu Nujud al-Kufi su ne suka karanta maliki yawmiddin bi isbat al-alif. Baqiyatul qurra suka ce maliki yawmiddin bi hazf al-alif. Wato mamallakin ranar sakamako, domin addin ana nufin aljaza, sakamako, kamar da Imam al-Bukhari ya ruwaito asar daga Ma'amar, wato addini na nufin aljaza, har ya ƙara cewa kamar tadinu tudanu, wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako. In kai kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako, in kai mummunan aiki a yanka mummunan sakamako. Allah ya tsare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta ya Allah, gare ka kaɗai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato an gabatar da mafu'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu. Wato abin da wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin sa. Kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sai Allah, haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin wannan. Shi yasa aka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba kuma tafarkin batattu ba. Ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim su ne yahudu, ad-dallin kuma su ne nasara. Wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda suke batattu ba. Batattu Kirista, a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma yahudu. To dan me suka sami siffa ta an yi fushi da su? Su kuma waɗancan dan me suka samu siffa ta cewa su batattu ne? Su yahudu abin da sa Ubangiji ta Allah ya fushi da su, wato suna da sani amma ba sa aiki da sanin su. Sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita. Domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wato sun fi kowa sanin sifofin manzon Allah a rubuce cikin at-Taura da Injila a wurin su. Yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Da kaga shi sun san gaskiya suka bijire mata, sai ya kasance Allah ya yi fushi da su. Su kuma Kirista ko Nasara, su kuma batan su ya zo ne ta hanyar yin aiki da jahilci. Su ba sa aiki da ilimi dan jahilci ne, dan da ganin yadda aqidar take, a ce maka ga abu ɗaya ne kuma uku ne lokaci guda, in ban da jahilci ya za ka yi da wannan? Kai ka san cewa babu yadda za a yi ko wajen rubutawa figa ɗin ɗaya ba ta ɗaya da ta uku. To kuma haka wajen lissafi ɗaya biyu uku, wannan kuma ɗaya kaɗai, amma kuma duk dai abu ɗaya ne. Ya za a yi wata ƙwaƙwalwa ce za ta karɓi bakuncin wannan aƙidar?
Jahilci.
To saboda haka jahilcin da ke cikin aƙidar nasaranci shi sa aka samu suna ɓatattu.
Na'am.
A rashin aiki da ilimi da ke cikin aƙidar yahudanci shi sa aka yi fushi da su. To shi sa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da saninsa cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya sani yana da wani kaso, yana da wani rabo na siffar yahudanci da turanci. Haka dukkan mutumin da yake aiki da jahilci a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sawa'un mace ne ko namiji, ya zaɓarwa kansa zama cikin jahilci, ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, ya ji yaya ake addini, yana addini da ka bai san yadda ake ba, to yana da wata sifa ko rabo na siffar Kirista, ko shakka ba. Gwargwadon faɗin jahilcinka, gwargwadon yadda kake ƙara kusanci da kiristanci, gwargwadon ilimi da kuma baka aiki da shi, gwargwadon yadda kake kusanci da yahudanci. To kuma manzon Allah ya faɗakar da mu ya ce lalle ku kiyaye tafarkin waɗannan guda biyu. Shi yasa kuma aka karantar da mu suratul Fatiha, kullum muke roƙon Allah dan kar mu faɗa cikin su. A nan ba wai ana maganar bai hude ba ne a matsayin sa na bai hude, saboda mummunan siffarsa ta ilimi baya aiki da shi. Ba ana magana ba ne kirista a matsayin sa na kirista, a'a, saboda mummunan siffarsa ta jahilci, aiki ba tare da ilimi ba. To dukkan wanda ya zabarwa kansa ɗaya daga cikin wannan, to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sifa. Allah ya tsare. Shi yasa sai muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shirya da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dhalin, ba kuma. To kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne wato waɗanda Allah ya zana cikin suratu An-Nisa da Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato wannan ayar na mutane guda huɗu, annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima. To kullum kana roƙon Allah, kina roƙon Allah lokacin da kike karanta suratul Fatiha cewa Allah ka saka cikin wannan ayar. Kaga ai babu ayari mai albarka irin wannan. Annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, shi yasa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadlu min Allah. Wato kaga babu abota mafi kyawu saboda a ce ka abokanci waɗannan ayari guda huɗu da Allah ya bayyana. Wannan a taƙaice shine bayanin suratul Fatiha ta fuskar kalmomin da ta kunsa. A nan gurin malai yake cewa an yi saɓani, marwaita sun yi saɓani fi kauni suratul Fatiha Makkiya, bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha li asbabin mukhtalifa. Shin suratul Fatiha Makkiya ce ko kuma a'a Makkiya ce madaniya ce nan take? Malamai sun yi saɓani. Waɗanda suke ganin Makkiya ce suka ce saboda dalilai da yawa, kaɗan daga cikinsu ga guda biyu. Dalili na farko, an shar'anta sallah a daren Isra'i, manzon Allah kuma ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi ummil Qur'an. To kuma Isra'i da Mi'raji an yi shi ne lokacin manzon Allah na Makka kafin hijira zuwa Madina. A nan aka shar'anta sallah, kuma aka nuna sallah ɗin nan ba ta yiwa sai da me? Sai da Fatiha. To kaga ashe a lokacin akwai Fatiha, domin da ba Fatiha ina batun cewa babu sallah sai da Fatiha. Ɗaya kenan. Dalili na biyu suka ce Allah ya goranta wa manzansa don tunatar da shi ni'imarsa cewa walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita karatun su, ake yawan maimaita karatun su, sura ɗaya mai aya bakwai, wal qur'an al-azim, mun baka qur'ani mai girma. Wannan sab'ul masani, suratul Fatiha ita ce sab'ul masani. To kuma wannan ayar da take cewa an baka suratul Fatiha, aya ta cikin ayoyin suratul Hijri, wanda suratul Hijr kuma sura ce Makkiya gaba ɗayan, wanda wannan ya nuna an saukar da Fatiha har kafin a zo a ce da shi wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, da waɗansu da dalilai masu yawa, amma na tabbatar wannan sun fito fili. Amma waɗanda suke cewa a'a suratul Fatiha tana daga cikin surorin Madina, hadisi suka dogara da shi da Abdullahi dan Abbas zai rawaito daga manzon Allah, yana cikin Sahih Muslim. Manzon Allah na zaune wata rana a cikin Madina, sai aka ji wani irin ƙara kamar an buɗe ƙofa. Sai manzon Allah ya ce da sahabbai, yau wata ƙofa aka buɗe cikin kofofin sama, kafin yau ba ta buɗe ta ba. Ga wani mala'ika nan ya sauka, kafin yau bai taɓa sauka sararin duniya ba. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana maka bishara da haske guda biyu. An baka haske guda biyu, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, kafin ka babu wani annabi da aka baiwa shi. Menene hasken guda biyu? Sune suratul Fatiha wa khawatim suratul Baqara. Wato suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara, shine amana rasulu zuwa fansurna ala qawmil kafirin. Sune haske guda biyu da aka bashi. Bayan da za a yi Ka maimaita wannan kalmar ka roki Allah wata buƙata face sai Allah ya ce an baka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Allah ce kad fa'al. Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina qad fa'al. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi qad fa'al. Wa kaza wa kaza qad fa'altu. Har zuwa ƙarshe. Fa suna ala qawul kaza Allah ce kad fa'al. To kaga wannan na nuna an saukar da Fatiha a ina? A Madina ke. To amma babu matsala a nan gurin, wannan bai ci karo da wancan, domin akwai cikin surori waɗanda aka maimaita saukar da su, an saukar da su a abin da a Makka, sannan kuma aka sake saukar da su a Madina. Sai dai ba ma iya tabbatar da hakan sai in muna da dalili tabbatacce, ba wai kawai shaci fata za mu yi ba. Ba wai zan yi in zauna in yi shiru in yi tunani in ce sura kaza sau biyu ta sauka, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina, a dole sai ina da dalili. Kaga nan gurin mun tabbatar ta hanyar nasu suratul Fatiha yar Makka ce, sannan mun tabbatar ta wani hanyar wannan hadisi riwayar Muslim daga Abdullahi da Abbas cewa kuma suratul Fatiha yar Madina ce. Sai wannan ya nuna an saukar da ita sau nawa? Sau biyu. An saukar da ita a Makka, an sake saukar da ita kuma a Madina. Wa hiya sab'u ayatin bil ijma', tana kunshe da ayoyi guda bakwai. Lakin man lam ya'udd al basmala aya, sirata ila alaihim aya, wa ghayr al maghdubi ila ad-dallin ayatun ukhra. Wato duk malamai sun yi da ayoyin ta guda bakwai. To amma kamar yadda na faɗa ɗazu, waɗansu malamai suna ƙirga basmala cewa aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha. Sun dogara ga hadisin wato Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo za ta yi karatu ta ce ga yadda manzo Allah ke yin karatu, ta karanta Bismillahir rahmanir rahim, ta kuma karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Wato sai wannan ya nuna a lissafin ta basmala aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, har ta ci gaba zuwa ƙarshe. Ta ce kuma wannan shine karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗanda suke ganin basmala ba aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha ba, wato wata aya ce ko jumla ce mai zaman kanta da ake buɗe sura da ita, suka ce ai muna da hadisin Muslim wanda ya tabbata cikin sahihin Muslim, hadisin Abu Hurairah, wanda hadisi ne kudusi, Allah madaukakin sarki ke cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Abin da yake nufi da sallah a nan ana nufin suratul Fatiha. Yace idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamadani abdi, wa idza qala ar-rahman ar-rahim qala asna alayya abdi, wa idza qala malik yawmiddin qala majjadani abdi, idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala hadha bayni wa bayna abdi, wa idza qala ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina ila akhirih yaqulu hadha ha'ula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Mahallin shahid cikin hadisin da ya ce na raba Fatiha ko sallah, wanda ana nufin Fatiha din, gida biyu tsakanina da bawa, sai ya fara daga ina? Alhamdu. Yace idan bawa ya ce alhamdulillah, bai ce idza qala alhamdu bismillah, kaga kenan fata da tana ciki da Allah ya lissafa. An fahimta matsala ce ta saɓani tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. To amma kira'o'i da ake da su guda bakwai, akwai qurra'u da suke ƙirga basmala aya ta cikin ayoyin Alqur'ani, akwai wanda ba sa ƙirga ta. Wato kamar wato kuma idan an samu kira'a guda biyu suka ce alqira'atani kar riwayatayn. In ka samu kira'a, wata kira'a an karanta Qur'ani da kaza, wata kira'a an ce kaza, yukhadi'una Allah wal ladina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum, wata suka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Baka karanta wannan, baka karanta wannan, kowace gaskiya ce, kullu min indillah. Illa iyaka alqira'atani kar riwayatayn. Yadda hadisi in riwaya ta zo guda biyu kowace zaka yi aiki da ita, to haka in kira'a ta zo guda biyu kowace zaka yi aiki da ita ta fuskar ma'ana. An fahimta ko? Saboda haka wannan abin da ya shafi wannan kenan. Walaha asma'un kathira, tana da sunaye da yawa. Da farko al-Fatiha, liftitah al-kitabi biha, da an buɗe littafi da ita. Na biyu wa Ummul Qur'an, ana kiranta Ummul Qur'an li shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'ani wa ulumihi, dan ta ƙunshi dukkan ma'anonin Al-Qur'ani. Na uku suratul Hamdi, ana kiranta suratul Hamdi. Na huɗu suratul Salati. Na biyar ana kiranta as-sab'ul masani. Na bakwai ana kiranta ar-ruqya. Na takwas ana kiranta an-nur. Na bakwai kenan. Na bakwai ana kiranta an-nur. Na takwas addu'a. Na tara al-munaja lima fi zalika min al-munasabat. Dukan waɗannan sunaye da malam ya ambata guda takwas ko tara, wato saboda malamai suna lura da dangantaka ne wajen sanya mata wannan suna. Menene akwai sababba, akwai dalilai da suke kula da su wajen sanya wannan suna. Imam Suyuti cikin littafin Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an ya kawo sunaye na suratul Fatiha sama da suna 20 daban-daban. Amma al-Imam Ibn Ashur a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir na tafsiri ya ce gaba ɗaya abin da su ya kawo guda uku ne suke da hujja karara daga cikin nassin hadisi, sauran sai dai a yi istinbati. Wannan mun yadda suna ne, Ummul Qur'an suna ne saboda hadisin Ubada ibn Samit, la salatu liman lam yaqra fiha bi ummil Qur'an. Ha kuma hadisin Abu Hurairah ke cikin Muslim, wancan na Ubada ibn Samit na cikin Bukhari da Muslim, wancan na cikin Muslim kana. Ha kuma Fatihatul Kitab shi ma ya tabbata cikin hadisin Abu Hurairah. An fahimta ko? As-sab'ul masani ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla cewa yana daga cikin sunayenta as-sab'ul masani, wannan shi ma na cikin Sahih Bukhari. An fahimta ko? Ko ka ce mata Ummul Qur'an dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata Ummul Kitab dan ya tabbata cikin hadisi, ko ka ce mata sab'ul masani dan ya tabbata cikin hadisi, ha kuma Fatihatul Kitab ma ya tabbata cikin hadisi. Yace guda hudun nan su suka tabbata cikin hadisi. An fahimta ko? Illa iyaka ya ce musu uku, ya ce domin Ummul Kitab da Ummul Qur'an duk abu ne, domin alqur'anu huwal kitabu, alkitabu huwal qur'an. Ko ba haka ba? In mun bu kalmomin gwari gwari guda huɗu kenan, in ko mun dunkule waɗancan guda biyu ya zama guda nawa kenan? Ya zama guda uku. Yace su kaɗai suka tabbata cikin nassin hadisi. Amma arruqya, dan me za a sa mata suna arruqya? Wanda suka sa mata suna arruqya wato suka ce saboda ya tabbata shi ma cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, mutanen nan da suka je cikin sabon manzo Allah suka sauka a wani gari ba a ba su masauki ba, shugaban garin maciji ko kunama ta harbe shi, aka zo aka nemi magani wajen su, sai ɗaya daga cikin su je karanta masa suratul Fatiha, da ya karanta masa kuma ya samu sauƙi. Daga ƙarshe aka ba su wani adadi na tumaki suka tafi da su suka tambaye manzon Allah kafin su ci. Manzon Allah ce wa ma yudrihi annaha ruqya. Kaga annaha ad-damir yaudu ila suratul Fatiha, ruqya suka ce daga nan muka ɗauko. Wa ma yudrihi annaha ruqya. To idan muka ce mata suratul salati, Allah ya ce kasartu salata baini wa baina abdi nisfaini, wanda as-salatu din yana nufin suratul Fatiha. Idan muka ce mata almunajat saboda mutum yana yin sallah da ita, manzo Allah kuma ya ce al-musalli yunaji rabbahu, mai sallah yana munajati ne da ubangijinsa. Ba fa lauya na zama na malam ba, a'a kawai abin da ya bayyana ne gare ni. Ma'ana dai akwai suna akwai sufa. Idan muka ce suna ne karara, Ummul Kitab, Ummul Qur'an, Fatihatul Kitab, as-sab'ul masani suna ke. Amma ar-ruqya, suratul hamdi, suratul salat, suratul munajat da duk abin da Imam Suyuti ya faɗa, to wannan sifa ce ba suna ba. Suna ya tabbata a nasi karara, sifa kuma istinbadin da ake yi ƙarƙashin nasi ya tabbata. Ina fatan kun fahimta. To wannan a taƙaice shine abin da ya shafi suratul Fatiha. Kamar yadda aka faɗa, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce makasudin Qur'ani gaba ɗaya ta tara cikin suratul Fatiha. Haka ma wani malami ya faɗa, ya ce kuma gaba ɗaya makasudin suratul Fatiha ya tabbata ne cikin al'amura guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka, a cikin nan gurin gaba ɗaya dan manufar halittar bawa ɗin ke. To saukar da littafi ku gaba ɗaya da turo da manzanni, ai dan bawa ɗin ya san yadda zai bauta ne. Gaba ɗaya littattafan duniya da aka saukar makasudin su Qur'ani ya kunsa, dan Allah ya ce wa muhaiminan alayhi, musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Shi kuma Qur'ani gaba ɗaya abin da ya kunsa suratul Fatiha ta kunsa sirrin sa, sirrin suratul Fatiha kuma yana cikin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga daga nan gurin ka kare kashin bayan masu lakani, dan masu lakani idan an ce sirrin kaza sirrin kaza, to abin da zaka ka samu kuɗi ke, ko abin da zaka ka ci zaɓe na kansila ko chairman da local government. A'a, shi kuma wannan sirrin kaza abin da zaka ka tsira gobe kiyama, iyyaka na'budu, abin da zaka ka fita salin alin gaban Allah ran tashin kiyama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kuma ya ce wa khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Kai tsaye sai mu shiga cikin suratul Baqara. Shin ya halatta a ce mata suratul Baqara ko ya halatta a ce mata al-Baqara kadai, ka ce qira'atul Baqara, qira'atu suratul Baqara, ya halatta ko bai halatta ba? Imam Bukhari ya yi babi akai, babin da ke nuna cewa shin a iya cewa suratul Baqara, suratu Ali Imran, suratul Nisa ila akhirih ko ba za a ce ba? Sai ya shiru da alamar tambaya. Dan hadisan da zai kawo in ka karanta kai kuma kai istinbati da kanka. Dan waɗansu malamai suna ganin ba za ka ce suratul Baqara ba, waɗansu kuma suna ganin a'a za ka ce suratul Baqara amma ka ce al-Baqara ne kaɗai ba za ka ce ba. Ba za ka ce ba qira'atul Baqara, qira'atu Ali Imran, qira'atu kaza wa kaza. Dole sai ka ce qira'atu suratul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu suratu Maryam. Amma ka ce qira'atu Maryam, qira'atu Luqman, suka ce ba za ka ce ba. To amma yadda nassi na hadisi ya nuna duka ya halatta guda biyu, qira'atu suratul Baqara, qira'atul Baqara, qira'atu suratu Ali Imran, qira'atu Ali Imran, duk abin da ka faɗa ya cikin biyu, dan kowanne nassi ya tabbata. An bayyana ku. Domin ya tabbata cikin hadisin Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku rinka karanta wani abu na Alqur'ani a cikin dakunan ku, kar ku mayar da su kamar kaburbura. Inna shaytana yanfiru min albayt alladhi yuqra'u fihi suratul Baqara. Sai manzo Allah ya ce suratul Baqara, kaga sai ce mata sura. Kuma ya tabbata cikin wani hadisin daban, Yace ta'allamul baqara, ku koyi al-baqara, bai ce ba sura din. Fa inna akhzaha baraka wa tarkaha hasra wa la tastati'uha al-batala. Yace ku koyi suratul baqara, ku koyi al-baqara. Yace domin koyanta da iyata albarka ne, barinta ba tare da an koyi ta ba hasara ne. Yace yan zaman kashe wando ba za su iya haddace suratul baqara ba. Batala. Kaga manzo Allah sai ya sa mata al-baqara, bai ce suratul baqara. Da haka da suratul baqara sura ce mai matuƙar falala, tana cikin surorin da ake kira at-tiwal. Dama malamai sun kasa surorin alqur'ani zuwa gida uku. Kashi na farko as-sab'u tiwal, kashi na biyu al-mi'un, kashi na uku al-masani, kashi na huɗu al-mufassal. Abinda ake kira at-tiwal surorin da suka tsara ko waɗanne tsawo: suratul baqara, suratul ali Imran, suratul nisa, suratul ma'ida, suratul an'am, suratul a'raf, guda shida kenan. Cikon na bakwai sai aka yi saɓani. Waɗansu malamai suka ce da al-anfal da tauba bi musabati sura wahida li'adami wujud al-basmalati bainahuma, saboda ba basmala tsakanin su kamar sura ɗaya. Waɗansu malamai suka tsallake su suka ɗauko suratul Yunus, ita ce cikon ta bakwai. Wannan zancen shi yafi inganci cewa suratul Yunus ita ce ta bakwai su. Waɗannan ana kiransu as-sab'u tiwal. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisin Abdullah dan Abbas, dukkan wanda ya haddace surorin nan guda bakwai ya san ma'anarsa ya zama malami. Man akhadha sab'a tiwal fa huwa habrun, ko kace habrun ko kace hibrun, duk ma'anarsu ɗaya, ana nufin malami masani.
Na'am.
Ma'ana mutumin da duk ya iya karanta su daidai kuma ya ƙoƙarin fahimtar ma'anarsu yana aiki da shi, to ya zama malami. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Kashi na biyu su ne al-mi'un. Al-mi'un dukkan ayar da dukkan surar da adadin ayoyinta ya ɗara 100, amma kuma ya wuce 100 amma bai kai tsawon waɗannan guda uku ɗin ba, sai ake kira su al-mi'un. Daga nan sai al-masani, waɗanda suke dab da 100, 80 da wani abu, 90 da wani abu, amma ba su kai 100 ba, ana kiran su masani saboda yawan maimaita karatun su. Daga nan sai al-mufassal. Al-mufassal shine tun daga suratul hujurat zuwa min al-jinnati wan nas. To su ma malamai sun kasa su gida uku: akwai tiwal al-mufassal, akwai awsat al-mufassal, akwai qisar al-mufassal. To ko waɗanne suna da wata miza a cikin ulumul Qur'an, domin farkon abin da ya fara sauka cikin Qur'ani, kamar yadda hadisin Ummu na Aisha ya nuna, su ne wato ainihin al-mufassal. Farkon abin da Allah ya fara saukarwa cikin Al-Qur'ani al-mufassal. Ikra tana cikin mufassal, ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, duk suna cikin me? Al-mufassal. Yace kuma ta ce a cikin su ba a ce ku yi sallah ba, ba a ce ku yi azumi ba, ba a ce ku bar kaza ku bar kaza ba, kawai abin da ake ambato wuta aljanna, wuta aljanna, dan tsoratar, dan a tattali zukatan ku din idan sun firgita sai a ce to ku daina shan giya, ku daina zina, ku daina kaza, sannan kuma ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi. Inda da farko kawai aka zo aka ce ku daina shan giya, ku yi sallah, ku daina sata, ku yi zakka, da mutane za su ce ba za mu daina ba. Amma sai aka ta kawo labarin wuta, labarin aljanna a cikin mufassal, daga suratul hujurat zuwa ga za ka yi ta ganin wannan labarin. Cikin suratul Rahman abin da za ka gani kenan, cikin idza waqa'atul waqi'a abin da za ka gani kenan, al-haqqatu mal haqqa abin da za ka gani kenan, idza sama'u shaqqat abin da za ka gani kenan, idza sama'u fatarat, idza shamsu kuwirat, za ka yi ta ganin labarin. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa sawfa yuhasabu, wajen wurin fa sawfa yad'u subula, can kaza can kaza, duk maganar wuta, maganar aljanna. Har sai mutane sun razana, sun kudaitu da aljanna, sun tsoraci wuta, kamar sun yi tambaya, ya za mu guje wa wutan nan? Ta ce ku daina sata, ku daina zina, ku daina shan giya, ku daina 419, ku daina damfara, ku daina ƙarya, ku daina dunkubarci da munafunci da hasara da kaza. Ya za mu shiga aljanna? Ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi zakka, ku yi aikin haji, ku yi ihsani, ku yi da'a ga mahaifa, ku kyautata makwabta, ku ji tausayin na ƙasa, ku girmama na sama, ku yi kaza, ku yi kaza. Sai a shiga aljanna. To abin da can wurin kenan. Da haka suratul baqara tana cikin as-sab'u tiwal. Kuma shedan yana gudu ya bar gidan da ake karanta suratul baqara. In kaga an karanta suratul baqara a gida, shedanu su gudu ba, to bai karatu ne bai iya ba. Ko ya iya karatu ga murya ma babu ikhlasi a cikin zuciyarsa. An bayyana ko? Da haka akwai tasirin karatun, akwai tasirin mai karatu din. Ko ya iya karatu ga sauti mai kyau ga ikhlasi, amma akwai waɗansu mawa, akwai ababen da ke gayyato aljanu a gida. Eh, akwai manya-manyan hotuna, an zana hoton ka kasuwa an ajiye, ka zazzare ido, ka kira aljanu a gida. Ka kira aljanu a gida. Duk ba suratul baqara ba, soke qur'anin gaba ɗaya sai dan ya kama ta a gida. Dan kun gayyato ko ana barin gida da kazanta, kazanta ma wurin matattara aljanu ne.
Aljanu suna buƙatar inda kazanta take, datti. To kaga nan gurin ma ai zaka na mutum ya kira aljanu ke. Ko kuma ga ƙasar na bulon fim da rashin kunya da rashin mutunci da tsaya ta kudu a ciki, kaga da aljanu za su yi. Ko kuma kullum abin da mutum zai buɗe satellite ya kalli wannan tasha ya ga fasikanci, ya kalli wannan tasha ya ga shekiyanci, ya kalli wannan tasha ya ga wasanni, ya kalli wannan ya ga kaza, abin da zai gani kenan, aljanu za su zo gida ko ka karanta suratul bakara. Amma ka dan rage wannan, ka kasa in ba za ka iya dana gaba ɗaya, ki dan rage in ma ba za ki iya gaba ɗaya. Ka dan rage ya kasance wato zikiri da hailala da istighfari sun ɗauki kashi 80 zuwa 85 zuwa 90 cikin 100. To a hankali a hankali sai ga cewa al'amura sun yi. Amma duk yadda mutum ya iya karatu, duk yadda ya karanta, in dai akwai abin da ke jawo aljanu a gidan, to kuma ba abin da zai hana su. An fahimta ko? To Allah shi ke. Sai Allah ya ce mai makaranta ko da ayoyi kaɗan ne mu buɗe ta.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bayan bismillah alif lam mim, Ubangiji ta'ala ce alif lam mim. Malamai suna da matsayi guda biyu dangane da ire-iren waɗannan kalmomi. Matsaya ta farko, malaman da suke in sun karanta sun ce Allahu a'lam bi muradihi, ba sa fassara su wuce a haka. Kashi na biyu cikin malamai waɗanda suke ƙoƙarin fassara su ta hanyar ma'anoni daban-daban. To dukkan ma'anar da za a bashi, ma'ana mafi dacewa wanda Imam Ibn Kasir ya rinjayar da ita da kuma waɗansu daga cikin manyan malaman tafsiri, cewa dai abin da wannan ke nunawa alif lam mim, ya ku larabawa da aka kalubalanci ku kawo wannan alqur'ani ko ka su kawowa, ku sani fa an gina kalmomin alqur'ani ne daga alifun da lamun da mimun, waɗanda haruffa ne sanannu a cikin yaran.
Na'am.
Idan kun isa kuma ku je ku ɗauki alif, ku ɗauki lam, ku ɗauki mim, ku ɗauki kaf, ku ɗauki ba, ta da sauransu, ku gina wani zance wanda cikin hikima zai kai kamar alqur'ani, cikin bayanin hukunce hukunce kamar alqur'ani, cikin azancin magana ya kai kamar alqur'ani, ba za ku iya.
Na'am.
Da haka ne sai alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la rayba fihi. Zalika suna ne da isara, ana amfani da shi don nuna abin da yake nesa, a ce zalika, abin da yake kusa sai a ce hada, amma na nesa sai a ce zalika.
Na'am.
Waɗansu daga cikin suka ce zalika daidai yake da hada, ai ana nufin hadal kitab, wannan littafi la raiba fihi, babu kokonto a cikin sa cewa daga wajen Allah ne, hudan lil muttaqin, kuma shiriya ne shi ga waɗanda suke masu takawa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, zalika yana nan a matsayinsa, zalika kitab, wancan littafi da kuke ji da gani, amma an ce masa wancan saboda yana sama, yana kololuwa wajen abin da ya kunsa na ma'anoni da fasaha da balaga da daddaɗan bayani, ya kera kowane littafi, yana saman kowane littafi. Da haka ba za ka ce haza ba, ka mayar da shi kusa, sai dai ka ce zalika, ga shi can kololuwa. Zalika kitab, littafin can da kuke hangowa daga nasarar alqur'ani, la riba fi, ko shakka babu cewa littafi ne daga wajen Ubangiji. Hudan lil muttaqin, shiriya ne shi ga masu takawa. Shiriya ne shi alqur'ani ga masu takawa. Lafazin shiriya yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Shiriya tana zuwa da ma'anar bayani, bayyana wa mutum abu, ko ya ɗauka ko ya ɗauka. Ma'ana ta biyu, shiriya tana zuwa da ma'anar datarwa. Allah ya datar da kai, ya maka gamdakatar, ya maka tawfiqi, a faɗa ma gaskiya ka karɓa, ba tare da duba da waye ya faɗi gaskiyar ba, dan adawa ne ko ba dan adawa ba, dan garin ku ne ko ba dan garin ku ba ne ba, dan unguwar ku ne ko ba dan unguwar ku ba ne ba, a faɗa ma gaskiya a jika ɗauka. To wannan shine gamdakatar. Wannan shiriya tana zuwa da wannan ma'anar. Bayani kadai baya zama shiriya sai in mutum ya samu tawfiki na Ubangiji. Da haka Allah ce wa amma samudu fa hadainahum amma fastahabbu al'ama ala al-huda.
Fa akhadhatuhum sa'iqatu al'azab al-hun bima kanu yaksubun. Saboda haka kaga a nan gurin hadainahum, mun shiryar da su, ma'ana mun yi musu bayani na hanya dalla dalla, daki daki. Me ya rage? Fastahabbu al'ama al-huda, sai suka zaɓi makanta bisa ga shirya. Sun gane gaskiya amma suka zaɓi kwata, suka ƙyale gaskiyar bisa ganganci, ba wai don ba su fahimta. To kaga annan shiriya da ma'anar bayani ne. Dan haka a nan gurin Alqur'ani mai girma shiriya ne shi ta fuskar bayani. Wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Sannan Alqur'ani kuma shiriya ne shi ta tawfiqi lil muttaqina, ga mummunai, ga waɗanda suke masu takawa. An fahimta ko? Da haka Allah ce kul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Shi Alqur'ani game da waɗanda suka yi imani shiriya ne kuma shifa ne, wato waraka ne. Su wane ne almuttaqin? Allazina yu'minuna bil ghaib, su ne waɗanda suka yi imani da ghaib. Lafazin al-ghaib shine abin da duk ba a iya riskarsa ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyar. Ba ka ganin sa da ido, ba ka jin sautin shi da kunne, ba ka ɗanɗana sa ta hanyar harshe, ba ka shaƙarsa ta hanyar hancinka, sannan kuma ba ka iya taɓa shi da hannu ka ji motsinsa. Ya zama gaibu. Duk abin da yake wannan ya zama gaibu. Da ido ba ka ganin sa, ballantana ka yi bayanin launin sa, fari ne ko baki ne ko ja ne ko wankan tarwaɗa ne. Ba ka jin sautin sa, ba ka jin ƙanshin sa ko warin sa, ba ka ɗanɗana sa da harshe ka ji ɗaci ne ko zaki ne, ba ka iya lalubawa da hannu ka taɓa shi. To ya zama mai gaibu. To mummune sun yi imani da gaibu. Lafazin al-ghaib suka ce asalinsa al-ghaib ne, daga gaba ya ghaibu ghaiban, al-ghaib ne. Wato akan kawo al-ghaib ana nufin ghaib, wato a madadin ismul fa'il sai a kawo masdar dan ayi tawkidin ma'ana. Yu'minuna bil ghaib, kamar yadda az-zawr ana nufin za'ir, wa inna li zawrika alayka haqqan, kamar yadda manzo Allah faɗa cikin hadisin Bukhari. Az-za'ir kenan mazid, allazina yu'minuna bil ghaib. To ana abin da ake nufi da al-ghaib, Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Mummune sun yi imani da shi ba tare da sun gan shi. Haka wuta, haka aljanna, haka mala'iku, haka sauran al'amuran da suke ba ma iya riskar su ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi da na bayani, sun zama mana gaibu. Amma da Allah ya ba mu labarin samuwar su, ko manzon Allah ya ba mu labarin samuwar su, sai muka yadda akwai su. To shine allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. To a nan gurin shine waɗansu malamai suke cewa cikin duk Alqur'ani ba inda Allah yake cewa mutane suna sallah, sai dai ce suna tsayar da sallah. Ba kuma inda ya ce yi sallah, sai dai ce tsayar da sallah. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in alladhina min al-ghaibi yuqimuna salata wal muqimina salata wal mutuna zakata wal mu'minuna billahi wal yawmil. Dukkan sai an yi magana iqamatu salat. Domin yin sallah kadai ba shi ake buƙata ba, a tsayar da sallah ake buƙata. Tsayar da sallah ko ka san rukunanta, ka san sharuɗanta, ka san abin da sallah ke cika da shi, abin da sallah ba ta cika in an rasa shi, abin da take gyaruwa da shi, abin da take ɓaci da shi, duk ka san wannan shine iqamatu salah. Ka yi ta a lokacin da kai dace. Yace in ka ji an ce almusallina, ya ce to ba a magana mummune kenan. Fa wailul lil musallina allazina hum an salatihim sahuna kenan. Amma mummune sai da ce yuqimuna salata ko aqamu salata ko kaza ko kaza ko kaza. Dole sai lafazin iqama din ya. Allazina min al-ghaibi yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma suna ciyarwa daga abin da muka arzuta su da shi. Wace irin ciyarwa? Waɗansu malamai suka ce ciyarwa ta wajibi, waɗansu suka ce a'a ciyarwa ta nafila, waɗansu suka ce lafazin ya ƙunshi ciyarwa ta wajibi, ya ƙunshi ta nafila. Zakka da nafila da sadaka ta nafila duk ta shiga ciki. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk, kuma su ne waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar gare ka, wa ma unzila min qablika, kuma suke imani da abin da aka saukar tun kafin ka, wa bil akhirati hum yuqinun, kuma dangane da lahira sun yi yaqini, suna da tabbacin cewa lahira za ta zo. Abin da aka saukar ga manzon Allah shine Alqur'ani, abin da aka saukar kafin su sauran littattafai, Taura, Linjila, Zabura da sauransu. Wa bil akhirah, lafazin al akhirah bi ta'i ta'anis kamar mu'annas ne na al akhir, wanda shine zidd al awwal, abin da ba na farko ba sai a ce masa me? Al akhir. To shine suka ce al akhirah a nan gurin na'at ne, al man'ut din an shafe shi, shine ad-darul akhirah. Dan Allah ce tilka ad-darul akhirah naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Da haka Wallazina yu'minuna bima unzila ilayk wa ma unzila min qabl wa bil akhirati hum, ay wa bid daril akhirati hum yuqinun. Amma sai aka shafe addar a nan dan ka je can ka aro ta cikin suratul Qasas, tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Kuma da Ibn Malik ya ce wa ma min al man'ut wan na'ti wa kul yajuzu hasbuhu wa fi an-nati jazakallahu khairan.
وفي الناس يكفي.
Nasan ba da tilal biya da malami wa fi an-nati yakil wa ma min al man'ut wan na'ti wa kul yajuzu hasbuhu wa fi an-nati yakil. Wato da na'ati da man'ut duk wanda aka hankalce shi, in dai mai hankali zai iya hararo shi, ba sai rubutu ya rubuta shi ba, sai a ƙyale shi. In ka zo lirabi sai ka kaddara shi. Wa bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim, irin waɗannan suke kan shari'a daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muflihun, irin waɗannan su ne kuma waɗanda suke masu rabota. Allah sa mu cikin su. Lafazin alfala, samun abin da kake so, gujewa abin da kake jin tsoro, shine alfala. Almuflihun, waɗanda za su dace da abin da suke so, su gujewa kuma abin da suke jin tsoron ya same su. Abin da duk mummune suke so ko shine aljanna, abin da suke jin tsoro kuma shine wuta. Ya Allah, ka shigar da mu aljannar ka, ka tsayar da mu daga wutar ka. Ina ganin ana ya kamata mu dakata tun da yau karan fari ne. Abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi. Sannan kuma salon da ko da shi ban sani ba, kila zanto yayi a hankali da yawa ko yayi sauri da yawa. Na ji dai bayanai daga wajen ku daga nan zuwa gobe insha Allah. Daidai kuma lokacin farawa zai rinka zama ƙarfe 4:10 daidai. Babban haɗin kan da muke so mu samu, a samu 4:10 daidai, kowa ya gama shiri da masu rikoda don mu fara akan kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammacin na 2 ga watan Ramadan shekara ta 1423 bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na bakwai ga watan shida ga watan 11 shekara ta 2002 miladiya. Dan ci gaba da darasin mu na tafsirin Alkur'ani mai girma, jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 5 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon sura ta 6. Mai Allah madaukake ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Ubangiji ya ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, sawa'un alaihim, daidai ne a kansu, a anzartahum, shin kayi musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko ma baka yi musu gargaɗi ba, la yu'minun, ba za su taɓa yin imani. Saboda mai khatama Allahu ala qulubihim, Ubangiji ta'ala ya sanya rufi akan zukatansu, wa ala sam'ihim, haka ya sanya rufi akan jinsu, wato kunnuwansu. Na'urar da ke isar da sauti cikin kunnuwansu ba ta yi musu amfani yayin da suka saurari alqur'ani ko suka saurari wa'azinka. Wa ala absarihim gishawa, kuma akan gannansu akwai wani murfi ta yadda ganin su zai iya ganin komai amma ban da gaskiya, ko da ya ga gaskiya ba za su iya bi ba. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wadda take mai girma. Allah ya tsare. To wannan aya malamai suka ce amun urida bihi khusus, domin innal ladzina, lafazin allazina lafazi ne na sila, wato ismul mawsul, da allazi da allazani da allazina da allati da allatani da allati da allati asma'ul mawsul ne, da man da ma da al, dukkan su asma'ul mawsul ne, wanda kowanne suna na mawsul siga ce daga cikin sigogi na umum. Abin nufi idan aka ce innal ladzina kafaru, wannan yana nufin ya shafi kowane kafiri a da da yanzu, ya shafi Yahudi, ya shafi banasari, ya shafi bamajusai, ya shafi kowane irin mulhidi, ya shafi kowane wanda ya kaucewa ta farkin gaskiya. To amma idan muka ɗauki ayar da wannan faɗin nata, sakamakon da za mu fita da shi shine wa'azi bai da amfani, tunda an ce an anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu gargaɗi ko baka yi musu gargaɗi ba za su yi imani ba.
A ganin ido koyo muna ganin ana wa'azi waɗansu suna shiga musulunci. Gashi ko Allah ce a anzartahum am lam tunzirhum, ashe kenan amun lakin urida bihi khusus. Lafazin gamamme ne ya shafi kowane kafiri idan an ce allazina kafaru ko innal ladzina kafaru, amma a nan waɗansu ke bantattun kafirai ake nufi, waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba. Sai ake faɗakar da manzon Allah cewa kar ya ɓata lokacin shi a kansu, dan in ma yayi wa'azin ba za su ji ba. Da haka ya karkatar da akalar wa'azinsa da gargadinsa zuwa ga waɗansu wanda ba su. Ashe kenan ana nufin waɗansu sanannun kafirai ne bi aya ne. To idan an ce waɗansu sanannu ne, su wane ne? To shine sai malaman suke tattauna, waɗansu suka ce su ne waɗanda aka kashe a filin Badar, irin su Utba ibn Rabi'a, irin su Shayba ibn Rabi'a, irin su wane ne, wajen mutum 70 ɗin nan da aka kashe. Ubangiji ta'ala ya san cewa wa'azi ba zai musu amfani ba, shi yasa sai aka shar'anta manzon Allah ya kasu a filin Badar kuma aka kashe su. Ina fata an fahimta. Bayan an kashe su ma an jefa su a cikin rijiya, an yi kwana uku ko wani abu makamancin haka. Manzon Allah ya tashi je tsaya a bakin rijiyar yana cewa da su, ya kai Utba ibn Rabi'a, shin abin da na faɗa muku gaske ne ko ba gaske ba ne? Ya kai Shayba ibn Rabi'a, abin da na faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Ya wane, yana ambaton kowa da sunan shi da sunan mahaifinsa. Sai Umar dan Khattab ya ce, ta yaya za ka rinka magana da gawawwaki da an jefa su cikin tsohuwar rijiya yau kwana uku kaza ko kaza, ya za a yi su ji? Sai manzo Allah ce da shi, wallahi yanzu ɗin nan da nake magana kai baka fi su ji ba. Ma'ana Ubangiji ya dawo musu da ransu, manzon Allah ya faɗa musu wannan maganar dan ta kausasa musu, ta bakanta musu, sannan a sake ɗauke ransu. A nan wahalar duniya sun sha wahala, a lahira kuma wuta ce makomarsu. Ina fata an fahimta. Ma'ana dai ayar ba wai kowane kafiri take nufi, don in ka ce tana nufin kowane kafiri to kenan duk ba za mu yi wa'azi ba, ba za mu faɗi ba. Sai tana nufin waɗansu kafirai ne sanannu lokacin manzon Allah, su ne aka kwantar da hankali su cewa sawa'un alaihi. Lafazin sawa masdar ne, wato ana nufin mustawin alaihi. An gane ku? Allah ce qul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in na ai masdar ne, abin da ya kamata a kawo ta'alu ila kalimatin mustawiyatin bainana wa bainakum. Amma akan cire ismul fa'il ko kuma suna sai a kawo masdar a madadinsa dan saboda ƙarfafa ma'ana. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim, jumla ce ta'liliyya. Saboda mai kamar wani mai tambaya yayi tambaya, saboda mai ba za su yi imani ba, sai Allah ce khatama Allahu ala qulubihim. Allah ya sanya murfi akan zukatansu. Duk wa'azinka, duk gargadinka ba za su da kai da baka ba su duk ɗaya ne a wurin su. An gane ku? Wa nuqallibu afidatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nazaruhum fi tughyanihim. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofi na zukata. Al-khatm, khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmi wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basarihi ghishawa. Sannan akwai at-tabu, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna. Akwai ad-dhiq, ad-dhiq Ubangiji ta'ala ce wato muka sanya shi zanto harajan dayyiqan harajan ka annama yas'alu bis sama. Akwai al-maut, aw man kana maytan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kama mathaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu. Akwai ar-rayn, kalla barrana ala qulubihim. Akwai al-qasawa, thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa wa waylun lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Duka waɗannan zukata ne. Akwai alhamiyya, an gane ku, fi qulubihim alhamiyya, hamiyyat aljahiliyya, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin wa alzamahum kalimat at-taqwa. Akwai al-inkar, ilahukum ilahun wahid falladhina la yu'minuna bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Akwai al-insiraf, thumma sarafu sarafa Allahu qulubuhum bi annahum qaumun. Duk cutuka ne na zukata. Allah ya tsare mu da su, Allah ya kare mu da inkari da insirafi da raini da wacece da wacece. Allah ya tsare mu da al-khatmu da at-tabu, dukkan su cutuka ne na zukata. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Anan sai suka ce ga alqalbu, ga as-sam, ga al-basar. Shugaban su gaba ɗaya alqalbu, shi yasa sai aka gabatar da shi. Da zuciya ita ce shugaba a cikin jikin dan adam.
Ala inna fil jasad mudghatan idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasadat ala wa hiya al qalb. In ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan jiki ya lalace. To dukkan gabar da take da irin wannan matsayi a jiki ba ita ya kamata ta karɓi shugabanci ba. Sai aka fara da khatama Allahu ala qulubi wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Da ji da gani kuma wanne ne? Ma'ana da ka rasa ji da ko kuma karka ce na yi maka mummunan addu'a, da ya rasa ji da ya rasa gani wanne ne? Ba ce ga wani baya gani, ga wani baya ji. Su malaman suka ce gare zanto kana ji baka gani da a ce kana gani baka ji. Aka ce me hujjar ku? Suka ce domin shi as-sam'u yudraku bihi min jami'il jihati sit, a bangarori guda shida na jikin dan adam yana ji da su. Gaba baya ba biyu kenan, dama hagu ba huɗu kenan, to sai na sama kasa ba shida ba kenan, ta ko ina aka yi abu ba za ka ji ba, amma gani ko sai ta gaba kadai. Sannan ji yana iya yiwa ka ji a rana da dare, a cikin haske da cikin duhu. In cikin duhu aka yi magana za ka yi, kamar da inda rana aka yi za ka yi, amma gani fa. Shi yasa suka ce wato ni'imar ji kenan tana da girma idan an kwatanta ta da ni'imar gani, ta tsara ta gani. Haka waɗansu suka faɗa. Waɗansu malaman a waje sun ce gani ya fi. Suka ce a yo idan aka ce sai ta gaba, idan ka waya haka ba kana gani ba, kuma in kai haka ba za ka gani ba, kuma in kai haka ba za ka ga sauran. Dai kenan suka ce sannan da gani ɗin nan guda ɗaya ba zai baka launuka da yawa ba, ya baka ja, ya baka fari, ya baka baki, ya baka shuɗi, ya baka rawaya, ya baka wankan tarwaɗa, launuka rambatsau iri daban-daban, duk ba da gani gani kake ganin su ba. Wanne suke? Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Allah ce suna da azaba mai girma, Allah sai ce.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Ubangiji ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, akwai wanda ke cewa mun yi imani da Allah kuma mun yi imani da ranar ƙarshe, cewa lalle za ta wa ma hum bimu'minin, amma da dai su ba mu'mine ba ne. Yukhadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar Allah ta'ala, wallazina amanu, kuma suna ƙoƙarin su yaudari waɗanda suka yi imani, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba sai kawunan su. Wa ma yash'urun, amma su ba su san cewa suna yaudaran kawunan su ba ne. Fi qulubihim marad, a cikin zukatansu akwai cuta, cuta ta munafunci ko cuta wato ainihin ta shakka, rashin tabbas game da gaskiyar abin da manzo ya zo da shi. Fa zadahum Allahu marada, sai Allah kuma ya kara musu wata cutar doriya akan ta da. Wa lahum azabun alimun, kuma lalle suna da azaba mai radadi, bima kanu yakzibun, saboda abin da suke yi na ƙarya. A wata kira'ar bima kanu yukadzibun, saboda ƙaryata manzo da suke yi.
Na'am.
To wannan aya tana magana ne akan waɗansu daga cikin mutane, wato su ne munafukai. Munafukai su ne mutanen da suka bayyana imani da bakinsu, amma a zuci kuma sun kudurce kafirci. Suka bayyana ƙauna gare ku ko mummunai a zahiri a fili, amma a zuci kuma suna ƙin mummuni din. Ba wai suna ƙin shi don wani abu ba sai dan imaninsa, inda zai kafirce haka suke ƙi. To dukkan mutumin da yake cikin irin wannan hali to ya shiga cikin munafunci kenan. Ya qulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma Allah ce wa ba mu bi mu'minin, da dai su ba mu'minai ba ne ba. To shi munafunci ya kasu gida biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar.
Shi annifaqul akbar shine kuma a wani lokacin ake kira annifaqul i'tiqadi. Kamar shi annifaqul asghar shi kuma ake kira a wani lokacin annifaq al'amali. Wato babban munafunci wanda ke fitar da mai shi daga cikin musulunci shine mutum ya furta kalmar shahada da baka, amma a zuci baya son imani, baya son musulunci, baya son qur'ani, baya son hadisi. Duk inda ya ji ci gaban musulunci ransa ɓaci yake, in ya ji cikas da musulunci ko musulmai suka game da shi farin ciki yake. To wannan babban munafunci ke. Duk mai wannan ba mummuni ba ne. Duk mai wannan ya shiga cikin ayar waɗanda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Wato a cikin wuta ma suna ƙarshen kasa ranar tashin kiyama. To shine annifaqul i'tiqadi, kaga da zuciya yake munafincin sa. Ayyukan sa na zahiri ba za ka gane munafiki ba ne ba, dan yana aiki irin na mummuni, kila zai zo masallaci a sallah a sahun gaba da zance da surutu da iya magana. Yujibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, tare da haka wa huwa ala fil khisam wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wato a baki zaka ji daɗin magana, amma idan an zo wajen hakikanin mai zuciyarsa ta kunsa, mummunan zuciya ce, baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, baya tare da alqur'ani, baya tare da hadisi, baya tare da musulunci. To wannan shine babban munafinci wanda ake kira annifaqul akbar ko kuma annifaqul asghar, a wato annifaqul i'tiqadi na kuduri a zuci. Annifaqul asghar wanda ake kira annifaqul amali shine mutum a zuci gashi mummuni ne, amma a zahiri yana waɗansu ayyuka irin na munafikai. Idan ya zance zai karya, idan ya alƙawari zai saba, in an bashi amana zai ci, idan an yi husuma da shi zai yi ta'addanci, ma'ana baya tsayawa akan inda shari'a ta dakatar da shi. To wannan shine abin da ake kira annifaqul asghar. Mai shi musulmi ne, amma ayyukan da yake yi na saba alƙawari ko na ƙarya ko na cin dukiyar jama'a da cin amana da fajirci lokacin da suka yi husuma shi da wani, waɗannan ayyuka ne irin na munafukai. Matsayinsa matsayin mummuni wanda yake aikata kaba'ira, idan ya tuba ana sa ran wato Ubangiji ta Allah ya karɓi tubansa. In bai tuba har ya mutu, in yana da hasanat masu yawa har za su iya fin ƙarfin wannan mummunan aikin nashi ya sami shiga gidan aljanna, ko in ya samu kaza, ko in ya samu kaza daga cikin mukaffirat guda 12 da Ibn Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shi da wadansu malamai. Wannan shine annifaqul amali, mutum ya alƙawari ya saba, shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salat, idza hadatha kadhab wa idza wa'ada akhlaf wa idza tumina qala. A wata riwaya cikin Bukhari ya nuna guda huɗu ne, wa idza khasama fajara, wato khasama fajara mutumin da idan ya yi husuma da kai sai ya shiga haƙƙinka. Me ake nufi kamar shiga haƙƙi cikin husuma? Idan mutum ya faɗa ba bakar magana ya halatta ta maka rama, amma inda zaka yafi shi yafi, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, amma fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To shi da ya tashi rama, a madadin ya rama daidai abin da kai masa, sai ya ninkin abin da kai masa, shine idza khasama fajara. To wannan siffa ce daga cikin sifofin munafikai. Mai yin wannan musulmi ne, amma mai siffa irin munafikai, mai wani hali irin halayen munafikai. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya ina ba za mu fahimta. Rarrabe wannan shine zai baka dama ka rarrabe, dan kar ka zo ka karanta hadisin ayatul munafiqi salat, idza haddasa kadhab wa idza wa'ada akhlaf wa idza atumina khan, ka kulla alaka ko auratayya tsakanin hadisin da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina fi darkil asfali min an-nar wa lan tajid lahum nasira. To sai ya kasance musulmi mai kaba'ira ka sa shi cikin wuta kuma zai tabbata cikin ta a ƙarshen kasa. To amma rarrabewa cewa akwai babban munafunci akwai ƙaramin munafunci yana da muhimmanci a ilmance, dan kowanne ka bashi irin hukuncin da ya dace da shi cikin musulunci. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, lafazin man ga ka'ida ya dullu ala al-uqala, kamar yadda ma ta dullu ala ghairi al-uqala. To amma wani lokacin akan kawo man ta shafi hatta waɗanda suke ba masu hankali ba, ko a kawo ma ta shafi waɗanda suke masu hankali. Hakan yana faruwa cikin Alqur'ani, wani ya rubuta wani. Sannan man a matsayinta na kalma ɗaya mufrada ce, amma a matsayinta na abin da ta kunsa na ma'ana jam'i ce. Don haka idan aka kalli ɓangaren kasancewar ta kalma ɗaya sai a bata lamiri na mutum ɗaya. In an kalli kasancewar ta ma'anarta ta ƙunshi jam'i sai a bata lamirin jam'i. Sai haka Allah ce wa minan nasi man, sai ce yaqulu, lafazin yaqulu ba guda ɗaya ba kenan. Amanna, kaga suna da yawa kenan. Dan in shi ɗaya ne da sai ce aman billahi wa bil yawmil akhir, sai kuma aka ce wa ma hum A madadin wa ma huwa bi mu'min, domin inda an dake ta zuwa yaqulu da sai a ce wa ma huwa bi mu'min, amma yaqulu an kalli lafazin man, wa ma hum bi mu'minina an kalli ma'anar man. Ina fata wa min an-nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bi mu'minin yukhadi'una Allah wal ladina amanu. Al-mukhada'a lafazin al-khida' yaudara. Yaudara kuma shi ne in bayyana maka abin da ba shi ne nufi. A bayyana ce kaza amma a zuci kuma ba haka ba ne, wannan shine yaudara. Istibtanu khilaf zahir, bai koyi abin da ba shi ka bayyana a zahiri. To idan aka ce mukhada'a ala wazn mufa'ala, dole a samu bangarori guda biyu. Ma'ana kamar su da Allah suna yan yau da dare ya juna, su suna ƙoƙarin su yaudara Allah, Allah na ƙoƙarin yaudare su. Haka larabcin zai nuna in za a fassara shi domin mufa'ala tattasun da tarfai. An gane? To ana yukhadi'una Allah ba zai yi yaudara Allah ba. To amma manzon Allah yake ne saboda ka'ida man yuti rasula to kada fa innal ladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah. Ai wa Allah suke musafaha wa manzon Allah suke musafaha, amma tun da shi wakili ne na Allah yana musafaha da mu ne a madadin Ubangiji. Ina ba ku fahimta. To su wannan suna ƙoƙarin yaudarar annabi a matsayin sa na wakilin Allah, wato kenan ba zai yi yaudar Allah ba, amma manzon Allah ba ta iya yaudarar su kuma da wahayi ne su ya wata da shi. Ina ba ku fahimta. Shi ne ma'anar yuqadi'una Allah, suna ƙoƙarin yaudarar manzon Allah domin shi wakili ne na Allah, amma ta kace yuqadi'una Allah a matsayin ake Rasulullahi wallazina amanu wa ma yuqadi'una illa anfusahum. Me yaudara? Idan suka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai manzon Allah ya ce a tsare jinin su, a tsare dukiyar su. Amma a zuci su kafirai ne, amma sun da kalmar shahada an hana a yake su, an hana a riba su dukiyar su, ba sun yi yaudara ba kenan. Amma Allah ce wa ma yukhadi'una illa anfusahum, ba kowa suka yaudara ba sai kawun saboda me? Akwai ranar kin dillanci, akwai ranar da rigar mai gari ta bata, ranar ba wanda zai dillanci, shine ranar tashin kiyama. Idan an zo sai ka cewa yaudarar da suka yi a duniya ba ta yi musu amfani ba. Domin a yanzu a nan kuma wannan kalmar shahada duk da a duniya ta kare jininsu, ta kare dukiyarsu, a lahira ba za ta hana su shiga wuta ba. Dan saboda ƙarya suke, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah wallahu ya'lamu innaka rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna ittakhadhu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Saboda an san ƙarya suke, dan haka ba za ta amfane su ba. Kaga kenan wa ma yuqadibuna illa anfusahum wa ma yashurun fi qulubihim marad. Wato abin da ke cikin zukatansu ya hana su imani cikakke shine cutar zuci, munafunci. Shi ya hana ba su kudurce ɗayantakar Allah a cikin zuciyarsu ba, ko gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zadahum Allahu marada. Kana da dama kai mata fasara guda biyu, ko ka ce fa zadahum Allahu marada, jumla ce khabariya, sai Allah ya ƙara musu. Kana da dama ka ce a'a, jumla ce insha'iyya du'a'iyya, addu'a ce. Fa zadahum Allahu marada, Allah ƙara musu cuta, addu'a ce kenan. In ka fassara ta da wancan tayi, in ka fassara ta da wannan tayi. Ina fata ku fahimta. Don Allah ce falamma zagu, kaga zadahum Allahu marada ne kenan, fa zadahum Allahu marada. Idan ko ma la'anta su kai shikenan, innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anu, ashe akwai masu la'anta, wato mummunar addu'a kake musu. Fa zadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukazzibun, yakzibuna ko yukazzibun. Dukkan wannan ziyada ne na cewa lalle munafunci yana da hadari. Ka duba irin sakamakon da aka jero akai na mai munafunci. Allah ta yi Allah ta yi.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Ubangiji ce wai za qila lahum, idan an ce da su munafikai, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi a ban kasa.
Fasadi a ban kasa kuma shine yiwa musulunci makarkashiya, yiwa al'ummar musulmi makarkashiya, ƙoƙarin hana kalmar Allah ta yaɗu a ban kasa, duk wannan fasadi ne a ban kasa. Munana shari'ar musulunci, faɗa mata bakar magana, ƙoƙarin dakushe haskenta, duk wannan munafunci ne. Idan an ce la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a ban kasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslimun, ai mu masu gyara ne ba mabarnata ba ne ba. So muke a zauna lafiya, so muke kan mutane ya haɗu, ba ma san abin da zai rarraba kan al'umma, dan me zaka zo da abin da zai rarraba kan al'umma ko na makamancin haka. Wai kafin manzon Allah ya zo Madina kan mutane a haɗe yake da Ausa da Khazraj, wai kansu a haɗe yake, ana kan addini ɗaya. Amma da ya zo sai aka rabu gida biyu, waɗansu suka bi shi, waɗansu suka ki bin shi, aka samu kaso na uku, waɗansu kuma sun tsaya tsaka tsakiya. To wai zo shi suke kawo cikas, inda za a haɗe gaba ɗaya da shi kenan babu wata matsala, da bai zo ba da kai ya haɗu. Inna ma nahnu muslimun. Ka duba duk wannan barna ta su, wai gyara suke buƙata kenan. Inna ma nahnu muslimun. Shi yasa inda za a ƙyale mutane da da'awar su, kamar yadda manzo Allah ke cewa la yutan nasu bi da'awahum, inda mutane duk abin da suka yi da'awa, da kai da'awar gidan wani a baka, da kai da'awar motar wani a baka, da kai da'awar kamfanin wani a baka, inda haka al'amari yake, da waɗansu mutanen da ba su da kokobo sun yi da'awar dukiyar waɗansu mutanen, kai da wani ma ya yi da'awar jinin wani, ya ce wani ina bin shi jini, ya kashe mun ɗa ko ya kashe mun uba, a kama shi a kashe shi. Sai manzo Allah ya ce lakin al bayyina ala al mudda'i wal yaminu ala man. Idan kai da'awa kace kaza ne, sai a ce me hujjar ka? Wani ya kashe mutum, sai a ce so ya shaida, kawo shaida har kafin shi ma mu kashe shi. In babu shaida kuma ya maza mu garin kashe mai kina. Wani ya sace mun dukiya, sai ce me shaidar ka cewa dukiyar ka ce? Wani ya yi kaza, da'awa ta baka kadai ba ta sa a gaskata ka, sai ka kawo hujja cikin abin da kai da'awa. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Amma da'awa kai ta baka, wani yayi kaza, wani yayi kaza, wannan shirme ne. Dole sai ka kawo hujjar da za ta gaskata da'awar ka. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka abin yake cikin ibada, haka abin yake cikin mu'amala, haka abin yake cikin dukkan abin rayuwa. A cikin mu'amalar rayuwa, in nace gidan wani nawa ne, sai na kawo hujjar ta nuna nawa ne a rubuce ga shaidu har kafin a kore shi a bani. Amma ba da na yi da'awa za a kore shi a bani ba. Inda za a yi haka, ai da fasadi ya faru a ban kasa. In na yi da'awar wani ya kashe mu wani, dan haka a kama shi a kashe, sai a ce me ya hujja na cewa ya kashe ma dan uwa ko wanda daga cikin dangi, ballantana a baka dama kai ma a ce zo kai kisasi. Ai dan ba za ka kawo wannan ba, ya zama shirme kenan. To haka in na yi da'awar abin da kake kai kuskure ne, ko ne da'awar abin da kake kai ƙarya ne, dole sai na kawo hujja da za ta nuna kuskurenka ko ta nuna ƙaryarka. Daga nan gurin sai a sallama. Amma da'awa ta maka ta zama shi. Ina fata an fahimta. Wadda awi ma lam tuqam alaiha bayyinatun fa abna'uha adiya. Dole kowace irin da'awa da zaka yi a duniya sai ka tsayar mata da hujja kafin ta tsayar daidai. Amma in ba haka ba, ga wani kaga sun ce wai su ma masu gyara ne, wai manzon Allah ne maballaci, wai su ne masu gyara. Inna ma nahnu muslimun. Sai Allah ce ala, ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, lalle su ne mabarnata, walakin la yash'urun, sai dai musu sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas, idan an ce da su ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani, qalu sai anu'minu kama amana sufaha, yanzu mun yi imani irin yadda wawaye suka yi imani. Wai sahabban manzon Allah wai su ne wawaye, waɗanda kawai da suke da ra'ayi mai rauni, da an faɗa musu magana sai su yadda, ba sa tsaya su yi tunani, su kai su komo, su auna, su gwada, su gyara, su kalla. Kawai da ya faɗa musu ya ce shi manzo ne, kawai sai su bi, ba ma wani tunani, ba jayayya. Wai wannan shine wauta. Wato makalkalewa sunnar manzo Allah shine wauta. Wai sai kai munakasha da hadisi, a karɓe shi ko kar a karɓe shi, ya saba wani ko ya dace da wani. An ce ku da kullu qaulin inda qauli Muhammadin fa ma aminu fi dinihi ka mughamir. To kaga a nan gurin lafazin annas shi ma amun urida bihi al-khusus, domin da aka ce aminu kama amana nas, ku yi imani irin yadda mutane suka yi imani. A lokacin da wannan aya ta sauka, dukkan mutane ne suka yi imani? Yan kaɗan ne suka yi imani, su ne sahabbai. To kaga sahabbai ake nufi, kamar an ce da su ne aminu kama amana sahabatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, domin su ne annas din, wanda ba su ba ya zama shirme. Duk wanda ba su ba baya kan tafarki irin nasu, baya cikin nas, ya zama cikin nas nas.
Allahu akbar.
Wato su ba mutane ba zuwa da kuma baki, dan dole sai in yayi koyi da su cikin imanin su da ayyukan su na gari, sannan aka samu kamala ta insaniya a jikin dan adam. Kamala ta insaniya ko a jikin dan adam shine imani, shine aiki na gari, shine fadakarwa, shine haƙuri kan abin da zai biyo baya. Ita ce Allah ya tattare ta gaba ɗaya cikin wal asr innal insana illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kamala ta bani adam kenan. Idan an samu imani ba aiki na gari, eh akwai dan adam amma ba cikakken dan adam ba. Ga imani da aqida amma ba aiki.
An sami imani ga aiki na gari amma baya wa'azi, shi ya ɗauki fahimta gurguwa wajen faɗin Allah alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sai ɗauka tunda shi ya gyaru gidan kowa ma ya kama da wuta, tunda shi yana sallah kowa ma kare, dan me sai ya masa mutane, shi so yake sasanta da mutane, ba so ya faɗa da su. In ko za a yi musu nasiha sai an yi rigima da su, sai an yi musu ba daidai ba, ba su haƙuri mana kai musu wa'azi sai me? Duk wanda muka yi wa'azi da shi Allah ba shi haƙuri, Allah ya kunci zuciyarsa, amma dai ba za mu daina ba.
Allahu akbar.
Ba shi ne gaskiya ba, amma gudun kan ransa ya ɓaci sai ka daina.
Ba zai yi.
Me ne rigima? Allah ba shi haƙuri ransa ya ɓaci, ba haka so ba, tsautsayi ne ya faru ransa ya ɓaci, amma wallahi tallahi ba nufin mun ranka ya ɓaci, har kawai ta faru so ba, ka yi haƙuri, Allah ba ka haƙuri, amma sai an yi wa'azi.
Allahu akbar.
Ina jin wani abu ne mai sauƙi. Wata watsau bil haqiqin da kenan, wata watsau bil sabr. Da kuma zaka yi wa'azi shikenan ba za a zage ka ba, ba za a cuce ka ba, ba za a yi ma kagewa ba, za a yi ma kaza, ai dole sai an yi maka wannan.
Dole.
In ko duk wanda yake son zai wa'azi ba za a yi masa kagewa ba, za a cuce shi ba, za a zage shi ba, za a yi kaza ɗinsa ba, to gara ma shi ma ya narke cikin jama'a ya bi sauran mutane
Kawai gama gari.
ya bi cikin gama garin jama'a. Aikin wa'azi ba na ragwaye ba ne, ba na matsorata ba ne. Dole sai mutum yana da jarumta, dole sai mutum yana da juriya, dole sai mutum ya kawar da kai, ya ji kamar bai ji ba.
Ƙwarai.
Yakan ji zafi idan an samu wanda ke kin shi, ba wanda yake farin ciki ce ani daɗi nake ji na samu maki, babu wannan a duniya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma yana kin ka din kana jin zafi, amma sai ka kalli dan me ke kin ka, dan kasancewar dogo ne kai, fari ne kai, baki ne kai, wankan tarwada ne, kana da zaune a fuskar ka baka da zaune, ko kuma dan wani abu da kake ɗauke da shi na gaskiya yake kin ka. In dai dan wannan ne to na ƙara rikewa.
Allahu akbar.
In ko dan halitta ta ne, yanzu a nan wurin ya bayyana shi wawa ne, ni na halitta kaina ko Allah ya yi ni? In dan yare na ne, in dan kabila ta ne, in dan wani abu ne nawa, kaga a nan wurin yana kalubalantar Allah ne, sai ka zuwa masa ido ka.
Ƙwarai.
Me da rikici a ciki?
Babu.
Me da tashin hankali?
Babu.
Ina fata mun fahimta.
Na'am.
Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum hum mufsidun walakin la yash'urun. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Allah ke ala ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, lalle su ne wawaye. Wato kenan riko da musulunci ba shi ke nuna wauta ba, kafircewa musulunci shine wauta. Riko da musulunci da riƙe addinin Allah da aiki da shi sawu da kafa ba shi ke nuna ke humanci da kauyanci ba, a'a kafircewa musulunci din, yi masa tawaye, kin rikon alqur'ani da hadisi a matsayin hujja da zaka bauta Allah da ita, wannan shine gidadanci, shine wauta. A yau mutane sun ɗauka cewa duk wanda ya natsu ya riko addini baya cin hanci, baya cin amana, baya kaza, baya kaza, shi baki dawo mai ne, shi dan kauye ne a cikin abokanai, bai waye ba. Yana cikin tirazul qadim, mutan da kenan. Ire shi da ire-iren su yayi suna bi aqaliyatul qurun al-wusta, wato suna tunani irin na mutanen da, dan haka shi rada'i ne, bai waye ba. Amma duka wanda zai fito ya yi fitsara, ya yi rashin kirki, sai a ce ya waye. Haka duk wanda za ta fito ta kaucewa Allah, ta kaucewa manzon Allah, ta fita babu sutura a jikinta, ta kwaye gashin kanta, ta yi rashin kunya, sai a ce wannan kuma ta waye ke. To wannan shine kauyanci. Kauyanci kenan, don bin Allah shine birnanci.
Ƙwarai.
Dan haka munafikai da suke da wasu ɗan birni ne, sahabbai ƴan kauye ne, sai Allah ce ala saurara ku ji, innahum humus sufaha, su din su ne wawaye, walakin la ya'lamun, sai dai ba su sani ba. Za su fahimta ka a ranar tashin kiyama. Haske suke buƙata a lokacin da babu haske a jikin kowa sai a jikin waɗanda suka riƙe Qur'ani da hadisi. Inna ummati yub'athuna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athar al-wudu. Ga haske a fuska, ga haske a hannu, ga haske a kafa, mutane za su tashi. Mummunai kenan ya kuluna rabbana atmim lana nurana wa ghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. A lokacin idan waɗancan za su ce mummunai wanzuru na nakata bismin nurikum, ku dan tsaya mu dofa na haske a wajen ku.
Allahu akbar.
Qilar ji'u wara'akum faltamisu Nura, sai ku koma baya ku dofano, ba nan ake dofano ba, tun a duniya suka dofano. Sai su ɗauka wai da aka ce su juya baya a nan ake nufin su waiwaya, sai su waiwaya fa zuri ba bainahum bisu, sai a sa wata katanga a tsakaninsu da mummune, ba za su sake ganin juna ba.
Allahu akbar.
Lahu babun batinuhu fihi ar-rahma wa zahiruhu min qibalihi al-azab yunadunahum alam nakum ma'akum qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amru Allah wa gharrakum billahi al-ghurur.
Allahu akbar.
Dan haka ya ƴan uwa musulmi, riko da alqur'ani, riko da hadisin manzon Allah, rayuwa akan addinin musulunci, yi na yi bari na bari, kai da iyalanka, kai da abokananka, kai da makwabtanka, wannan shine wayewa, shine sanin ya kamata.
Ƙwarai.
Amma mutum ya kaucewa Allah wai dan a ce shi bin dan binne ne, dan a ce shi wayayye ne, dan ya zanto an dan buɗa masa ya zauna a cikin abokanai, wannan shine kidahumanci, kuma shine tunani wanda yake makaskancin tunani, akwai ci baya cikin tunani.
Ƙwarai.
Duk inda kake ka riƙe addinin ka, sawa'un kai dan boko ne, kai dan siyasa ne, kai dan makaranta ne, kai dan kasuwa ne, duk inda kake ka shiga da addinin ka. Wannan baya nufin kai ta rigima da mutane ko ka ɗauka kowa wato bai isa ba sai kai. A abin da yake nunawa ƙoƙarin kwatanta gaskiyar da na yi imani da ita nake, kuma akan haka zan tafi a duk inda nake, a wurin aiki na ina kasancewa dan sanda, soja ne, immigration ne, lecturer a university, wane ne, ka riƙe addinin ka.
Ƙwarai.
To sai kaga Allah ya baka wani kwarjini wanda sauran ba su da shi, dan kai ka sha bamban da sauran, kai kai ne, su kuma sauran su ne sauran.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Wallahi saboda riko da addini sai Allah baka wannan kwarjinin, wani annuri da haske Allah zai sa a cikin zuciya, a goshinka ana ganin ka da ka taho waje marasa gaskiya, ko da manyan ka ne suna senior officers, kai kuma kana da kasa ba, amma da sun ganka ba wallahi sai suna bakin sa, saboda gaskiya ce da kai guda ɗaya.
Ƙwarai. Allahu akbar.
To haka ake son kowa ya zama, namiji, mace, dan kasuwa, dan makaranta, kowa da kowa. Mu wakilci addinin musulunci kyakkyawan wakilci da ayyukanmu da maganganunmu da ma'amalolinmu na rayuwa, a gane bambancinmu da sauran waɗanda ba mu ba. Wannan haka ake so musulmi ya zama.
Na'am.
Allah ce.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Wa idza laqul ladzina amanu, in sun gamu da waɗanda suka yi imani, wato su waɗancan munafukai da aya take bayani, qalu su ma sai su ce amanna, mu ma mun yi imani irin muna tare da ku, illa iyaka mu ba za mu iya fitowa ba ne yadda ku kuke iya fitowa.
Na'am.
Wa idza khalu ila shayatin, amma idan sun koma wajen shaytanun su, Imam Mujahid ibn Jabr ce ai idza khalu ila ashabihim min al-mushrikeen wal munafiqin, in sun koma wajen yan uwansu waɗanda suke da ra'ayi ɗaya da su cikin munafukai da mushrikai, qalu sai kuma su ce da su inna ma'akum, ai muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, mummune din kawai dariya muke musu, izgili muke musu, da muka ga kawai mun faɗa musu dan abin da za su daɗi mai yaudare su, mu yi musu roman baka su ɗauka mana tare su, amma ƙarya ne, muna nan tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke musu.
Na'am.
Allah ce Allahu yastahzi'u bi, Ubangiji ta Allah zai mayar musu da martani na izgilin da suke yi, wato zai wa su munafikai ɗin nan izgili a ranar tashin kiyama, domin su sun furta kalmar shahada da baka, a zuci suna adawa da musulunci, suna adawa da dokokin Allah. Tare da haka sahabbai suke cewa manzon Allah ka ba mu umarni mana mu fuffulle kawunan su kowa ya fita. Sai ce li Allah ya tahaddasa Muhammad ne yaqtulu ashaba, ai ba zan ba ku dama ku kashe su ba dan kada a je ana ba da labarin cewa mutane ma sun yi imani ina kan kashe su, don sun furta kalmar shahada kowa ya ji, idan na kashe su sai a ɗauka na kashe musulmai, ku ƙyale su. A nan wurin sai suke ganin su sun yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ta Allah sai a halar kar a kashe su, kar a ɗauki duke su. Kaga a nan wurin sai suke ganin to tunda haka ne a lahira ma haka ne, sai an je lahira sai su ga wuta. Su sun yi izgili a zahiri an ƙyale su, Ubangiji ta ala mayar musu da izgili sai da ya ce kar a kashe su, kar a ƙwace dukiyar su, amma a ranar tashin kiyama tsammanin su za su kasance da mummunai. Har sai alam nakum ma'akum, shin ba tare muke da ku ba? Qalu bala walakinnakum fatantum anfusakum wa tarabbastum. Ko kun yi shakka game da Allah, mu kuma yi ba. A zahiri kamar muna tare mun furta kalmar shahada kun yi, amma mu mun yi da gaskiya, ko kun yi da shakka, babu yaqini. Ina fata mun fahimta.
Na'am.
Shine wa tarabbastu Wartabtum wa gharratkum al-amani hatta jaa amrullah wa gharrakum billahi al-ghurur. Da haka ba dai muke da ku. To kaga nan Allah ya mayar musu da martani na izgilin da suke, shine ma'anar Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum, kuma Allah yana musu ƙari. Bai faɗi me yake ƙara musu ba, yana ƙara musu lafiya, yana ƙara musu dukiya, yana ƙara musu ƙarfin jiki, yana ƙara musu ci gaba na duniya. Fi tughyanihim, a cikin kafircin su, domin lafazin tughyan shine mujawazatul hadd, ƙetare iyaka. Ya'mahun, wato suna ta taraddudi. Al'amahu daga amiha ya'mahu amahan, ala wazni fa'ila yaf'alu fa'alan min babi fariha yafrahu farahan. An gane ku? Wato al'amahu akwai dangantaka tsakanin su da al'ama. Al'ama rashin ganin ido, al'amahu rashin gani na zuci. Ina fata an fahimta. To da rashin gani na ido da rashin gani na zuci, wanne yafi illa? Na zuci. Wai ne malaman masu suke cewa wai akwai makahu, a aka ce akwai mara, akwai makawarai, akwai makaɗin, akwai ko makafi. Makawarai gashi makaho amma ko mai ilimi ne, mai ilimi dan yana magana kan ilimin da ya kanta na Qur'ani ne, na hadisi ne, na fiqh ne, na boko ne, na zamani ne, zaka ji lalle ne. Kaga shine makawarai, dan yana hararo inda masu ido ma ba sa hararo. Ko makafi gashi makaho gashi jahili sai bara, ma'ana babu karatu na Qur'ani ko hadisi ko mai. An fahimta ku? Na ji ku ji daɗi wannan ce sai bara. Kun san mun ɗauka bara ma addini ce a ƙasar Hausa. Ma yi magana kai wannan. Sannan kuma akwai makafiri wanda gashi baya gani sannan kuma kafiri. Allah ya tsare. Ma'ana dai rashin gani na zuci ya fi illa ga ɗan adam saboda rashin gani ne. Shi sa Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Wato makanta ta ido ba ita ce makanta ba wanda take da muni. Mummunar makanta ita ce makanta ta zuciya. To wanda shine al'amahu ya amahuna, wato sun makance wa gaskiya da zukatansu sai da ba sa iya fahimtar. An gane ku? Wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, irin waɗannan su ne waɗanda suka sayi bata da shiriya. Fama rabihat tijaratuhum, kasuwancin bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. An gane ku? In ma nahnu mustahzi'un, Allah yastahzi'u bihi. Sifa ta izgili, cewa izgili ba shine kamar dai wasa ba, ka faɗa a mutum abin da ba shi ba ne, ka nuna mutum wani abu daban amma kuma a kasa ko wani abu kishiyarsa, shine izgili. Shin wannan sifar kamala ce ko tawaya ce? Kashin gaskiya tawaya. To dan me Allah ya siffanta da ita sai Allahu yastahzi'u bihi? Da ita da al-makr tawaya ce ko kamala ce? Allah kuma ya ce wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Da alkayyid innahum yakiduna kaidan wa akidu kaidan wa mahilul kafirin. Sufofi kala uku, ko dai sifar ta ƙunshi kamala tsantsa ba ta waya a cikin ta, to waɗannan su ne irin abin da Allah ke siffantuwa da shi, kamar ilimi, cikakken ilimi. Cikakken ilimi shine ilimin da jahilci bai riga yake mantuwa ba ta kwankwasa kofarsa. Cikakkiyar rayuwa, rayuwar da babu ba ta riga yake ba, sannan kuma mutuwa ba ta kan mata. Wannan shine cikakken siffofi na Ubangiji ta Allah: ilimi, ji, gani, rayuwa da sauran duk abin da Allah siffanta kanshi da shi. To kuma akwai siffofi na tawaya, kamar jahilci, Allah ba ya siffantuwa da shi. Mantuwa, Allah ba ya siffantuwa da shi. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi. Kamar mutuwa, Ubangiji ta Allah ba ya mutuwa subhanahu wa ta'ala, dan mutuwa tawaya ce, Allah ko ba ya siffantuwa da tawaya. To sai siffofi na tsakatsakiya, wanda wani lokaci su zama tawaya, wani lokaci su zama kamala, kamar izgili, wani lokacin kamala ne, wani lokacin tawaya. Tawaya ne ka yi wa mutum izgili, amma kamala ne karama in an yi maka. Kamar makirci yakan zama kamala, yakan zama tawaya. Tawaya ne ka kulla mutum makirci don ka cutar da shi, amma kamala ne Kai kuma ka yi makirci don ka kuɓutar da kanka ko kuɓutar da wanda aka yi wa makirci. Ina ba za ku fahimta. To irin wannan sufofin, su al-istihza, su al-makr, su al-kaidu, su ba tawaya ba.